Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkam da ka sannu muka karkace da ƙwace sabon shirin. Kamata ya ba Murja Ibrahim Kunya mukami a gwamnatance na SA ko SSA. Yau gidan jaridar rediyo na Freedom Radio suka yi tattauna da Sheikh Ibrahim Khalid, inda aka taɓa ɓangaren jaruman nan ta TikTok da ta yi ƙaurin suna Murja Ibrahim Kunya bisa abubuwan da take yi da kuma matakin da hukumar Hisba ke ƙoƙarin ɗauka a kanta. A nasa ɓangaren, malamin ya ba da shawarar a bata mukamin shine mafita. Malamin ya ce bai kamata a kama Murja Kunya ba, kamata ya gwamnati ta kira ta ta bata mukamin SA ko SSA na fannin mata a social media, inda za ta na wayar musu da kai don bin hanyar da za su samu kuɗi a media. A tattauna da aka yi da shi ya bayyana abin da ya faɗa a matsayin mafita, domin an aka fiye kama ta, hakan zai iya ba Turawa masu kare haƙƙin ɗan adam su shiga maganar, domin su suna bayan harkar da matashiyar ke yi, wadda hakan zai iya ƙara ba ɓata garin al'umma cin karensu babu baka a jihar. Ya ce in har ka bata wani matsayi a gwamnatance, za ta san yanzu ita ma ta girma, sannan za ta na yi wa 'yan ƙasanta faɗa kan kuskuren da za su na aikatawa, amma kama ta ba mafita ba ne. Sai dai nan take da maganar malam aka fara bayyana ra'ayoyi a sashen tsokaci. Badamasi S. Yusuf Tarake ce, Allah ƙara malam lafiya, amin. Ba zan taɓa manta ba lokaci muna Wawure Special Primary School. Akwai wani maraji a ajinmu, ga fashi, ga ƙasanta, ga rigima. Rayuwarsa sai a hankali. Kusan duk ɗalibai kowa ya tsane shi. Cikin ikon Allah an zo raba mukamin prefect. Sai wani malaminmu na mas, Malam Murtala, ya sa aka ba wannan yaro mukamin gate prefect. Cikin ikon Allah wannan mukamin da aka ba wannan yaro shine silar shiriyarsa, ya daina makara, ya daina ƙazanta, ya daina rigima, ya dawo shine mai tsawatarwa idan ya ga ba a daidai. Bello NBBC ga ya ce gaskiya Malam Alamin ya hari riga da kai, Allah ya kyauta, amma an samu matsala. Abdullahi Muhammad ya ce malam gaskiya lissafin ka a nan wajen ba ma tare, kuma tunaninka yana buƙatar gyara. Shehu Tijjani Rana ce gona ya fito daga rami kana neman sake haka masa sabo mafi zurfi, baka yi masa adalci ba. Wannan shawarar fargar jaje kenan. Tun kafin abubuwan da suka faru ya kamata ka ba da wannan shawarar, ba yanzu ba. Alfazazi Dauda ya ce gaskiya bana goyon bayan hakan, kuma ni ban yarda cewa Murja za ta iya kawo gyara a cikin al'umma ba. Sannan ina da tunanin kai ma malam baka san wace ce Murja ba. Sai dai duk da maganar da mutane ke yi, malamin ya ƙara jaddada maganar inda ya ce ba zai janye maganarsa ba akan shawarar da ya baiwa gwamnatin jihar Kano, kamar yadda shafin Freedom Radio suka ƙara wallafawa. Sheikh Ibrahim Khalid ya ce ba zai janye maganar da ta neman a baiwa Murja Kunya mukami a gwamnatin Kano ba. Idan lalacewa ɗaya ya gyaru yana iya fin nagartu 10. To Allah ya kyauta. Da fatan Allah ya kawo ƙasar mu Najeriya ɗauki bisa halin matsin da ake ciki.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.